Yana gode wa mai girma gwamnan jihar Kano da mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi da dukkan wayanda suka tsaya wannan taro ya tabbata, shugabannin Majalisar Ahbab, kuma yana taya jihar Kano da al'ummar jihar Kano murna da wannan maulidi na Maulan Shehu Ibrahim. Wanda duk ya halarci wannan wajen, Allah zai gafarta masa zunubinsa albarka Shehu Ibrahim. Kuma duk wanda ya halarci wannan taron, Allah zai sa shi a cikin ceton Annabi Muhammadu. Allah zai ba mu yadda Shehu Tijjani da yadda Shehu Ibrahim. Ya ce wannan lokacin da aka tara 'yan uwa haka da manyan bayan Allah, lokaci ne na karɓar addu'a. Kowa ya buɗe zuciyarsa zai yi addu'a, Allah ya biya bukatun kowa. Muna addu'a ga mai girma gwamna, dukkan niyoyinsa na alkhairi da yake kuduri a wannan jiha da wannan ƙasa, Allah ya cika masa. Fatiha da salatul fati, ko ya halatta da bukatarsa. Amin. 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 Sallu ala Muhammadin ya rabbal.
والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله. Matsayinmu na musulmai mu'minai masu taɗabi'i da ihsani, masoya Allah, masoya manzo Allah, da sharifai da sahabbai da waliyai gaba ɗaya, cikin waliyai muna matuƙar tinƙaho da alfahari da jinjina kuma ga Maulana Shehu Tijjani Abul Abbasi radiyallahu ta'ala anhu. Muna matuƙar farin ciki kuma da muka kasance a ƙarƙashin Khalifa Shehu Tijjani, Maulanmu Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, wanda shine sahibul faidati. Wannan taro da ake gani da ake yi a wannan jiha tamu mai albarka, jihar Kano ta Najeriya, wanda Maulana Shehu Ibrahim ya ambace ta da Asimatul Faiba, yana cewa: "Kharajtu min Kano wa qalbi bi Kano limla wa hababi bi Kano sakanu." Yana cewa na fita daga Kano, zuciyata tana Kano. Me zai hana haka kuwa? Ai wato masoyana a Kano suke, ma'ana yana nufin duk Najeriya kenan. Kuma yana cewa: "Ahlu Kano jazahumur rahmanu khairul jazaa'i fahumul ikhwan qad sharibu min faidati Tijani wa qad suqu bi akbar al-kizani." Saboda haka muna gode wa Allah da Shehu ya mana wannan shaida, kuma ya ce ba kauma da jihar bi faidin jari. In Shehu ya faɗi wannan, ba yana nufin iyaka mutanen Kano ba, yana nufin duk mutanen Najeriya. Abin da ya sa Shehu yake ambatar Kano, saboda sarkinta, Sarki Alhaji wato Abdullahi Bayero kenan, mahaifinsa Muhammadu Sanusi, kuma mahaifin Ado Bayero, Allah ya musu rahama, shine sila ta zuwan Shehu Ibrahim Najeriya, ya zo nan Kano yau shekara 80 kenan da zuwan Shehu Ibrahim nan Kano. Amma haɗuwar Shehu Ibrahim da Sarki Alhaji yau shekara 90 kenan. To yan uwa, wannan gari ne na masoya manzan Allah, masoya Shehu Tijjani, masoya Shehu Ibrahim. Kuma mune wa bakin Shehu da suka zo daga kowane sassa, daga ƙasashe daban-daban da jihohi daban-daban, yanda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Amin, amin,
Hakika muna farin ciki, kuma Kano tana zaune lafiya cikin lamana ta addu'o'i da ake tawassali da Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani, ake tawassali da manzan Allah. Muna zaune lafiya, ko da wani ɗan ruɗu ya afku cewa da ba za a yi ba, ba za a yi ba, wannan wani abu ne na makida ta wasu mutane wanda kuma ba za su samu abin da suke nema na farin cikin su ba. Allah zai ci gaba da kawo zaman lafiya a Kano. Kuma muna jinjina ga kalifanmu na Tijjaniya, Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, wanda jika ne na sa Muhammadu Sanusi, wanda Maulana Shehu Ibrahim ya ambaci sunan wancan Sanusi na farko, inda yake cewa: "Wa najjini wa najjili kuwami ma'a Sanusi wa kaza qawami."
Tsamar da ni, ka tsamar da Kwame Nkrumah, haka nan Sanusi da jama'ata. To, ya ambaci mutane da yawa. Maulana Shehu Tijjani ya faɗi irin gudunmuwar sa Muhammadu Sanusi. Saboda haka yaba kyauta tukuici. Muna jinjina ga dukkanin gidajen shehannanmu gaba ɗaya na Najeriya, hususan na Kano, irin su Shehu Tijjani, irin su Shehu Malam Inuwa Madabo Nawai da irin su Shehu Malam Atiku, su ma duk namu ne. Irin su Shehu Mai Hula, irin su Shehu Sani Kafanga, irin su Malam Rabi'u Dan Ciki, irin su Malam Uwaisu da su Malam Abubakar Dan Gwaggo da sauran duk waɗanda suka zama asabiquna al-awwaluna. Allah ya sa mu kamanta da irin abubuwan da suke.
Amin,
Muna kira kuma ga waɗanda muke kaidu hayatina a yanzu.
Amin.
Gaba ta wuce bayan adda saura. Shehu Tijjani yana cewa kibbid diyari wasal anis subaki ma baina mustasqihim wasaqi. Ka tsaya a gidajen magabata, ka tambayi magabatan wanda yake bayar da abin sha da wanda yake neman sha din. Saboda haka a yanzu ya kamata mu riƙe wannan tuta, riko da shari'a da hakika, kada mu shigar da tabargaza ko wani shirme a cikin harkar ɗariƙar Tijjaniya. Ballantana mu danganta barna mu ce faila ce. Faila aiki da Alkur'ani da sunnar manzon Allah da makarimul akhlaqi na manzon Allah. Wannan shi ake kira faiba. Saboda haka muna matuƙar godiya. Sunana Aminu Abubakar Mai Diwani, Tudun Wada Babbai, tana cikin birnin Kano a Najeriya. Muna yi wa 'ya'yan Shehu Ibrahim wakilai na 'ya'yan Shehu da kuma izini na Khalifa Muhammadu Mahi. Ko da jikin Muhammadu Mahi bai zo nan ba, Muhammadu Mahi zuciyarsa tana nan, saboda zuciyar mahaifinsa tana Kano.
Na'am, na'am.
Shehu Ibrahim ya ce kharajtu min Kano wa qalbi bi Kano. To Khalifa Muhammadu Mahi zuciyarsa da dukkanin sauran 'ya'yan Shehu, tun waɗanda suka fara khalifancinsa, irin su Shehu Abdullahi, irin su Shehu Tijjani Inyas, irin su Shehu Ali Sise wanda khadimi ne na Shehu Aliyu Khadimi khazin sirri katibi bi tazyini madahi kada ala kulli Wato sirikinsa, kadiminsa, duk zuciyarsu ta san hidimar da aka yi a Kano.
fa'iqi. Na'am.
Saboda haka zuciyar Khalifa Muhammadu Mahi tana nan, duk da jikinsa yana garin 'yan uwanmu kuma masoya ne. Mu ba ma wata damuwa saboda bunƙasa ce ta lamarin Maulanmu Shehu Ibrahim. Da a ce mu ɗaya muke yin shehu ba a rububinsa, wani zai ce ai shehu ma ba shi da farin jini. Amma tinja tinja ake a shehu don ka san gwal gwal ne a cikin gwal. Wannan yana nawa ne, wannan yana nawa ne. Salman al-Farisi da ya kawo idea a haƙa gwalalo, bayan ya kawo, sahabbai mutanen Makka da mutanen Madina suna cewa Salmanu nasu ne, mutanen Madina suna cewa Salmanu al-Ansaru ne, mutanen Makka suna cewa a'a, muhajiri ne. Manzo Allah ya ce to tunda kuna rububi, Salmanu minna ahlul bait. Ashe abin da yake da daraja da albarka shi ake rububi. Saboda haka Allah ya maimaita mana.
Amin, amin.
Jama'a babu shai, Allah ya ƙara taimakon su bisa jagorancin kwamishina na addini Shehu Tijjani Sani Awwal.
Amin, Amin.
In ka ji an ce Sani Awwal fa, kadimi ne fani a cikin shehu. Sirikin Shehu Ibrahim ne, shi ya auri mai sunan mahaifiyar Shehu Sayyida Aisha Mama Janka mahaifiyar Shehu. To Shehu da ya haifi Sayyida Aisha mahaifiyar Tijjani Sani Awwal, sai ya aura wa Sani, wato Sani Awwal, aka haifi si Shehu Tijjani Sani Awwal. Saboda haka duk abin rabida ce a haɗe. Muna yi wa kowa fatan alhairi, Allah ya maimaita mana.
Amin, amin.
Mun zazzagaya jihohi da yawa da yawa, jihohin Najeriya duk mun zazzagaye su, musamman jihohin arewa da muke shiga kowace shekara. Muna zuwa, amma a dalilin lamarin Shehu Ibrahim. Alhamdulillah, yanzu hatta gwamnanmu, gwamna Abba Kabiru Yusuf, gwamna ne kakarsa Batijjaniya ce, dan gidan Tijjaniya ne ciki da bai. Shi sa in ya ba da gudunmawa a lamarin Shehu Ibrahim ba a ƙasa ya ɗauka ba. Saboda haka Allah ya bar mu cikin wannan tafiya cikin tsari, farmar sayyidina Rasulullah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Allah ya saka da alkhairi sai yi. A Sheikh Malam Aminu Mai Diwani kenan, Tudun Wada Bompai, Nasarawa Local Government, jihar Kano. Allah ya saka da alkhairi, muna godiya shehu. Allah ya saka da alkhairi, mun gode sai.
Karfafawa aka yi. To wannan yana faɗa, wannan ta'akidi ne, tabbatarwa ne, kowa ya ji a duniya, Muhammadu Sanusi na biyu tabbas shi ne hakikan Maulana Shehu Ibrahim a yanzu. Shehu Ibrahim ya tabbatar cewa duk wanda ya ziyarce shi ya ziyarci Shehu Ibrahim ya. Ya ce sun ziyarce shi yana Azare. To Sanusi na ɗaya da yake Azare, to ya dawo Kano a cikin wato kujerarsa ta mulki, gashi muna gabansa yana mulki.
Ya ce kuma gashi sunansu ɗaya, kuma sarkin kuma halifan kuma halifan Shehu Ibrahim ne na gaba ɗaya, kowa da mai so da mai ƙi ya ji ya
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Halifa, lafiya ko? Mun gode ma Allah.
Ya ce wallahi ina gaya mana gaskiya, zuciyarsa ta cika dab. Ya ce shi yake mafarki ne abin cewa Muhammadu Sanusi.
ما أعجز الحديد مولانا. من العلوم ومن الأرزاق، من العلوم ومن الأرزاق، فضلا ومن محاسن الأخلاق مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. أسأل بالله وبالرحمن، أسأل بالله وبالرحمن وبالمهيمن وبالمنان مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. نزلتنا وغيره في الأمور، نزلتنا وغيره في الأمور، فلا أروم ذلة للغير مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
Muna cikin wannan yabo na
La ilaha illallah. In ka gama ma.